أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. A yau insha Allahu zan yi bayani akan fa'ida wacce ake yawan tambaya ta. Wacce tambayar tana yawan maimaituwa akan shin wace fa'ida kowane magani za mu yi amfani da shi domin ƙara ƙiba. To insha Allahu a yau ga fa'idar zan yi bayaninta. Duk wanda yake buƙatar ƙara ƙiba ko wanda ya rame sanadiyyar wata jinya da ya yi, jikinsa ya rame ya bushe, ko kuma wanda kawai yana buƙatar ya yi ƙiba ne ya ga jikinsa ya ciko ya yi kyau, ko waɗanda suka samu rama sanadiyyar aikata istimna'i, to insha Allahu su ma za su iya amfani da wannan fa'idar domin samun ƙibar da kuma gyaran jiki cikin ƙanƙanin lokaci da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan fa'ida tana da sauƙi, ba ta da wahala. Abubuwan da ake buƙata dukkan suna kusa da mu, ba sa da wahalar samu kuma suna da sauƙi wajen haɗawa. Da farko abubuwa biyu ake buƙata domin haɗa wannan fa'ida kamar yadda kuke gani a hotunan nan da suke wucewa. Abu na farko shine za a samo garin dabino ko kuma a samo dabino a daka shi ko kuma a niƙa shi sai ya zama gari. Za a ɗebi kwatankwacin cokali 5, babban cokali. Sannan za a samo zuma original mai kyau. An fi son ka samu faran zuma, zuma faran saƙa. Idan aka same ta za a samo kamar kofi ɗaya ƙarami ko kuma a yi amfani da rabin lita na zuma. Za a haɗa da wannan garin dabino, za a kwaɓa. Bayan an kwaɓa to wannan za a ajiye. Yanzu muna lokacin azumi ne, yanda mutum zai sha zai riƙa ɗiban cikin babban cokali guda biyu kafin ka yi sahur, za ka sha babban cokali guda biyu. Sannan da daddare kafin ka kwanta za ka sha babban cokali guda biyu. Haka za ka riƙa yi har tsawon wata ɗaya. Ko da wancan haɗi da kai ya ƙare, za ka sake haɗa wani kwatankwacinsa har sai ya kai ka tsawon wata ɗaya. Insha Allahu in dai kana buƙatar ƙarin ƙiba ko kuma ka yi rama kake so ka ciko cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah idan aka yi amfani da wannan fa'ida na tsawon wata ɗaya za a ga tasirinta kuma za a samu biyan buƙata da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya samu na daga cikin waɗanda ake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai albarka. Sannan kar a manta, idan ana jin daɗi kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura a sharing zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.